أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Da kiran nan mun wannan zancen cewa idan mutum ya yi ƙoƙarin ya ci abincin da ya wuce masa cikin yini yana azumi, ya ce bari ya tattara abinci ya ci abinci sosai saboda ya riski abin da ya kuce masa na ciye-ciyen da ya yi. To in ya zama haka, Malam ce kenan babu fa'ida ga yin azuminka. In ka ce dole sai ka ramka abin da ka ci, sai ka ramka abin da baka ci ba da rana, sai ka ramka shi in ka sha ruwa, kenan babu fa'ida a cikin yin azumin naka wanda ka nauyaya uwar hanzanyarka, cikin gari ka nauyaya shi ya yi nauyi. To Allah subhanahu wa ta'ala yana hushi da masu cika cikkunansu da halal ma, da halal ya zama a ce mutum ka zauna ka ta cin abinci sai ka yi cikin ka ya faf. To irin wannan abin da zai zo maka shine zai hana ka yin ibada. In ka zama mai cin abinci kullum sai ka ci ka cika cikin ka taf, to zai rage maka, ko ba ga azumi ba, zai rage maka ƙarfin ibada. Ko wani lokaci aka ci aka cika ciki, abin da ake buƙata a kwanta a ɗanyi bacci, a kwanta a huta. Saboda ko aiki za ka yi, in dai ka cika cikinka ba za ka yi aikin ƙwarai ba. To bale ibada za ka zama kuma dama kan ce musamman shi ɗalibin ilimi ba a son ya zama mai cika ciki. Dan cika cikinka shi zai sa ka dinga yawaita shan ruwa. Yawaita shan ruwa shi zai gadar maka da majinar kai, majinar kai kuma ta gadar maka da takwalanci, wato rashin gane karatu, rashin haddace karatu. Kai kai kai, amma dai sai an rage ci, sai a samu ƙwaƙwalwa tana ɗan ɗauka abu yadda ya kamata a cikin lokacin da ya kamata ta ɗauka. To cikin da aka cika shi da halal kenan. To ina ga wanda shi kuma aka cika shi da haram? Da haka ake son mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kai azumi, ya yi buɗe baki da abu na halal, abin da za ka sha halal, abin da za ka ci halal. To haka ake so. Mala ya ce idan ka san menene ma'anar azumi, an karanta can baya menene ma'anar azumi. In mutum ya san ma'anar azumi, to sai ya yi ƙoƙari ya yawaita da yin azumin, ba wai sai watan Ramadana ba. A ka yi ƙoƙari ka yawaita. Can baya an yi bayani cewa akwai ranaku wayanda aka so a ce an azumce su, kamar duk wata ta iya yin kwana 3 ko goman farko, goman tsakiya, goman ƙarshe, ko kuma ayyamul bidi kwana na 13, 14, 15, ko kuma azumin Alhamis da Litinin da Alhamis, ko kuma azumin ranar Arfa, ko azumin ranar Ashura, ko kuma ga sunan dai, ga azumin Rajab, ga na Muharram, ga Shawwal, duka. Na'am. To idan mutum ya san ma'ana azumi, ya yawaita da yin azumi. Malam ce domin shi azumi shine asasi na ibadu, na yin ibada. Misali, in kana yin azumi za ka samu dama na yawaita yin ibada, dan shagulgula za su ɗan rage maka, za ka rage jin wasa, za ka samu ibada sosai. Kuma sannan azumi shine mabuɗi na samun kusanci da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah maɗaukakin sarki ya ce, dukkanin wani aiki na lada, aikin lada da ka yi guda, ya ka ce kowace lada ɗaya ko kuma kowane aiki na ƙwarai da ka yi yana da linki 10 na lada zuwa 700. Sai azumi. Shi azumi shi ne bai da wannan. A ce duk wanda ya zo da abu ɗaya na ƙwarai, to za a ba shi linki 10 na abin da ya na ƙwarai. To sai azumi. Shi wannan an ce za a baka daga linki 10, akwai 70, akwai 700, akwai 70,000, haka za a yi tafiya to har zuwa 700. Amma dai shi azumi bai da wannan. Allah ya ce domin shi azumi fa innahu li, azumi na Allah ne, kayan Allah ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni nake bayar da sakamakon shi, ni nake sakawa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Na rantse da wanda raina yake ƙarƙashin ikonsa, warin bakin mai azumi ya fi daɗi, ya fi tsarki a wajen Allah daga ƙamshin turaren almiski. Don kan mutum ya je na azumi ya ta kurkurar baki, duk ka ji bakinka dai ya yi wata kala, kana warin baki. To wannan shi baki abin da yasa ba an daɗe ba a sa mai wani abu ba, kuma zai iya yiwuwa kowane lokaci bakin ka yana rufe, ba abin da ke shiga abin da ke hita, to zai iya yiwuwa ya zama kai kanka za ka daina maka wani wari mara daɗi. To wannan ɗin in dai na mai azumi ne, to ya fi daɗi, ki ba ya fi daɗi daga ƙamshin turaren almiski. Shi turaren almiski za ku ji ana buga misali da shi wajen faɗa abu mai ƙanshin gaske, to shi ƙarshe ne wajen ƙanshi. To duk wani turare yana ƙasa gare shi, kenan duk wani turare da ka sani, to ƙanshinsa bai kai daɗin warin bakin mai azumi ba. Amma wannan a wajen Allah, da haka wanda ya san hakan to kada ya damu kanshi da yawaita kurkurar baki a cikin azumi. Na'am. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, a bawa ya bar sha'awarsa, ya bar abincinsa, ya bar abin sha, min ajli, saboda ni, saboda Allah. Ka bar ci, ka bar sha, ka bar sha'awa, duka saboda Allah. To Allah ya ce tunda haka ne, fasawmu li wa ana ajzi, azumi nawa ne kuma ni nake sakawa da wanda ya azumi nake saka mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lil jannati babun, a cikin aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu Rayyan, wannan ƙofar ana ce mata Rayyan, la yadkhuluhu illa as-sa'imuna, ba masu shigar wannan kofan sai masu azumi. Amma masu azumi wanda suka yi azumi saboda Allah, yin azumi ba dan a ce ba kai ba ko ba dan yaba, a kawai imanin ka ne ya kai. Wasu aka ce shi azumi ma wani imani ne, tunda kana azumi ba wanda zai tsare kai shi ka ci, ba wanda zai tsare kai shi ka sha. In ma an tsare ka, ai ba ana ka shiga makewayi, shi ko makewayi ba a shiga tare da wani. Ko mara lahiya dole take sa shiga makewayi tare da wani, wani rakka shi aka yi. To kana iya shiga makewayi, makewayi ko ba a cewa dole sai iya ta ruwa za a baka ga cokali ka shiga da su makewayi. Kun ga ba a haka ne. A'a, ruwa za ka ɗiba, iya ɗiba ka. In ma ka ce a'a jikinka zahi, an ce ba a bari ka shiga da buta. Eh, to ai jiki na zahi, ka shiga da ruwa ka ɗan bokiti haka, ka ɗan watsa. Wajen watsa ruwa ma kai ko nan zaune, in dai imanin ka bai kai ba, ko daga nan ka ji bala'i ka ce bala'in da yayi, kuma shi ba bala'i bane. Wato haka azumi. Kun ga yanzu Allah subhanahu wata'ala da ikon shi, lokaci na juyawa, lokaci na juyawa. Akwai lokacin da ake yin azumi cikin damuna. Wani lokaci sai mu kai gona a yi aiki ɗan kaɗan, daga ƙarfe 9 zuwa 10, da ƙarfe 8 zuwa 10, ka yi aiki, ka dawo gida. Ka zo da an ce maka rana ta yi, sai ka ji ƙafafunka ana tara ma wuta ga gida. Saboda ka yi aiki tsawon, sai da mun ka dinga sayan kalafu muna sa ma ƙafafu lokaci. Ƙafafu ko lokaci suna cikin ruwa saboda sun sha aiki. Zuciya kuma ba mai da aka yi ba, sai ka yi kwanci an dinga bangaɗa ma ruwa. Ka jiƙa wancan zani ya bushe ya ƙara jiƙo wani. Ka zo ka kunna fanka ba daɗi. Ikon Allah, kuma baka isa ka sha ruwa ba. Kawai dai in ka ji abin ya kai maka, ka mutuwa ya kace to ai Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana komai. In ba ka da lafiya ma sai aka yi kawo. In kuntum mardiya wala safarin fa iddatun min ayyam. In kun kasance masu mara lafiya ko kuma kuna kan tafiya, to babu laifi sai ku yi lissafin kwanukan rashin lafiya ko a yi lissafin kwanukan tafiya, daga baya sai a rama na azumi. Kaga ka ji ba ka da lafiya sai ka aji. Za ka je ana wani ba ka da lafiya, ka kana da likita, wani sha magani, ka ce a ka kashe kanka. An baka sauƙi da karɓa. Wannan shine ƙarshen wannan babin na wannan littafi mai albarka.
Allah ya saka malamin da alkhairi. An dai bayanan duk da aka yi na ɓangaren azumi.
Don haka abin da ya rage mana shine mu kula. Abin da kuma ba mu sani ba sai mu tambayi malamai. Abin da kuma kuka ji mun faɗa wanda kuka ji ya shige muku, ya muku bambarkwai cikin sha'anin
azumin, to kuma sai ku je ku tambayi malamai sai su ƙara muku bayani. Abin da kuma ka tambaye mu in mun sani Mu gaya muku. In ba mu sani ba, mu ma mu je mu tambayo, sai mu zo sai a gaya muku. Amma a yi ƙoƙari za a shiga cikin azumi, to a san azumin, a san me yake buƙata. Don me an ce kada ka aikata abin da baka da masaniya a kan shi. In ka aikata azumi cikin son zuciyarka, ganin damanka, yanda ka ji ka iya ko yanda ka fahimta, to za ka iya samun matsala. Amma abin da baka fahimta ba, je ka ka tambaya, a yi maka bayani kafin lokaci ya ƙure ma. Ta haka Allah ya sa mu dace. Wanda suke da wani ƙarin bayani to, wa bismillah.